A hankali, a hankali. A hankali, a hankali. Put the head, fara saka a kasa. A hankali.
Akwai space a nan.
Yawa, yawa, riƙe nan da ka riƙe, ka bar supporting ɗinsa hankali ya ka tafi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kamar yadda muke gani, a gawar marigayi shugaban ma'aikata a fadar shugaban ƙasa Abba Kyari ce ake ma janaza. A yanzu haka an sanya shi a rami, kamar yadda kuke gani, ana yi masa janaza. Ya Allah ka ji kansa, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, Allah ka ji kansa da rahama, Allah ka yafe masa. Wannan babban wa'azi ne, babban darasi ne ga al'umma, musamman waɗanda ke da maganganu daban-daban marasa kan gado. Shi dai Allah ya riga ya amshi bawansa. Allah ya amshi bawansa, ko ma menene mutum yake tunani akan bawa, bai kai ga Allah subhanahu ta'ala ba. Shine masanin ayyukan kowa, shine masanin yau, shine masanin gobe, shine masanin ayyukan da mutum ya aikata na alheri ko akasinsu. Muna fata kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ji kan wannan bawan Allah. Kada mu gaza fahimtar cewa shi dai Allah ya amshi kayansa, kuma lallai kam ita mutuwa tabbas ce akan kowa, babu jinkiri, babu tsawaitawa. Allah ka ji kansa, Allah ka yafe masa. Kuma kamar yadda muka sani, a sanadiyar wannan cuta ta corona COVID-19, Allah ya jarabce shi da ita kuma ya amshi ransa a sakamakonta. Kamar da muka sani, annoba ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da annoba, game da wanda ya mutu ga annoba. Muna kyautata ma Abba Kyari zaton cewa insha Allah yana cikin mutanen da suka yi shahada a wannan yanayi. Kuma kada mu mance cewa bawan Allah nan ya je aiki ne domin taimakon ƙasarsa da al'ummarsa. Allah ya jarabce shi da wannan cuta. Muna roƙon Allah ya yafe masa, muna roƙon Allah ya yafe masa, Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa da rahama. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da ingantaccen imani. Allah ka yafe, Allah ka yafe,